Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan course na website design and development. Abubuwan da za mu yi a lesson 10: Adjust padding of an element, adjust margin of an element, add negative margin to an element, add different padding to each side of an element, add different margin to each side of an element, use clockwise notation to specify padding of an element, use clockwise notation to specify margin of an element, use attribute selector to style an element, use tags to style an element. A wannan kuma za mu nuna muku yadda za ku sanya wa element padding. Na farko dai ga wannan tag ɗin nan guda biyu, wannan na hyperlink ne, wannan kuma na span ne. Duk da wannan inline element ne, za ku ga idan aka buɗe su a jere suke kenan su biyu. Amma duk da normally za ka iya sa shi akan block element shi ma kowanne kake da buƙata. Yanzu nan zan fara yin selecting na farko wannan a tag ɗin. Zan yi selecting da a, ba sai na sa class ko ID ba. Misali zan iya sa background color kamar na sa green. Kun ga shi nan wannan ta bamu green, sai kuma na selecting span ɗin. Ma na sa background color kamar yellow don su ɗan bambanta. To ga su nan dai kowanne. To yanzu ne idan zan sa padding ɗin kowanne zan zo ne sai na saka padding. Misali sai na sa 9 pixel. Idan na buɗe za ku ga yadda zai mana, kun ga ya ƙaru. Idan na zo na ƙasan ma wannan span ɗin shi ma na saka padding. Zan iya sa kamar 13 pixel. Kun ga shi ne ya ɗara na farko. Za mu iya ƙarawa ma kamar 19 pixel. Kun ga ya ɗara na farko kenan saboda yanayin padding da ake sawa. To haka shi ma za ka iya sa shi kan block element ko wani element ɗin daidai abin da kake so. Har kan hoto ma za ka iya ƙara mai padding, shi ma za ka ga yana ba da space a kai. A wannan kuma za mu nuna muku yadda za ku sanya margin akan element. Shi ma dai kamar padding yadda muka sa shi, amma shi kuma bambancin margin space yake ƙara a bayan element. Maimakon a ce padding a ciki za ku ga yana ta buɗewa, idan ka sa background color za ka ga tana ta buɗewa. To amma shi kuma margin sai dai ka ga yana ta matsar da element ɗin daga inda yake. Yanzu idan za mu zo wannan na farkon, ga shi nan a tag ɗinmu, sai mu saka mata margin, sai na zo na sa kamar 9 pixel. Kuma ta ɗan ba da space da nan gefen, da sama, da ƙasan da kuma wannan gefen. To haka yanzu idan zan zo na ƙasan shi ma na sa margin, shi kuma na sa kamar 17 pixel. Za ku ga yadda ya matsa, gashi nan, nan ya buɗe, nan ma ya buɗe, da kuma ƙasa inda da wani element ɗin za ku ga yadda zai buɗa shi sosai. To haka dai margin ɗin yake, duk yadda kake so kawai sai ka saka shi. Amma wani lokacin za ka iya sawa element guda ɗaya margin ɗin, to sai ya matsar da na gefen baya, sai ka sa mai ba kenan shi ma. A wannan kuma za mu nuna muku yadda za ku sanya wa element negative margin. Already kun san wancan margin ɗin kamar positive ne wanda in ka sa zai dinga ƙara shi yana matsar da shi. To shi kuma negative zai rinƙa kamar matsar da shi baya ne ko kuma yana shigar da shi wani lokon. Misali kamar yanzu idan na buɗe muku na farkon nan, idan muka kula da a ɗin nan ga ta nan a normal take. To yanzu inda za mu zo nan mu sa mata negative margin, shi ma dai za ka fara da normal margin ne. Za mu sa margin. To amma yadda ake sai a fara da minus kenan. Duk da wani lokaci a ce ana kiran shi da hyphen, amma a nan ɓangaren minus ne. Sai mu sa minus kamar minus 9 pixel na margin ɗin. Kun ga yadda ta ɗan yi baya ta shiga loko kenan. Haka idan za a ƙara misali kamar minus 91 pixel, kun ga sun ma ɓace kenan gaba ɗaya saboda shigawar ta yi yawa.
To shi amfanin wannan, wani lokacin in kana so ka ɗan matsar da wani element ɗin ɗan baya kaɗan ko wani gefen, to duk dai ɓangaren style ne. Saboda wani abun za ka ga ba lallai ya fito yadda kake son shi ba. Maybe wani ka sa margin na plus kai adding ɗin shi kaɗan matsar, wani kuma so kake ya ɗan yo baya dai haka dai kaɗan sassaita ne. To shine sai ka aiki da irin wannan margin ɗin. Yanzu idan nayi aiki kamar da -3 pixel, za ku ga ya ɗan matsa baya sosai. Idan ka ce -7 ma haka, duk dai ya dai danganta dai, kun ga ya ɗan matsar da shi. To shine amfanin wannan negative margin ɗin. A wannan kuma za mu nuna muku yadda za ku sanya element padding a kowane ɓangare. Saboda wani lokacin za ga ba ka buƙatar ka sa wa element ɗin gaba ɗaya padding ɗin ya tafi. Kana so kawai ka ɗan sa wani ɓangaren ne don ya buɗa ko kuma saboda wani styling ɗin. Ya dai danganta dai da abin da kake so. To shine ake aiki da waɗannan properties ɗin. Properties ɗin su ne na padding. Wancan za ku ga muna sa normal padding ne. To shi kuma wannan sai ka sa padding top, padding bottom, padding right, sannan kuma padding left. Kun ga na sama, ƙasa da kuma gefe da gefe, hagu da dama kenan. Da farko idan muna so mu ƙara padding na sama, za mu sa padding, sai muyi hyphen, sannan sai mu saka top. Na sa kamar 9 pixel. Idan na buɗe, za ku ga kun ga saman ne ya ƙaru kawai, gashi nan ya buɗe. To idan na dawo kuma sai na sa padding na ƙasa kenan nake son buɗawa, padding bottom. Shi kuma na sa kamar 13 pixel. Yau gashi nan na ƙasan shi ma ya ja. Idan ina so na ƙara, zan iya ƙara shi misali kamar 23. Za ku ga ya ɗan fi na saman tsayi ma. Sai kuma na ɓangaren hannun dama, zan sa padding, sai kuma na yi right. Sai kuma na sa kamar 31 pixel. Kun ga shi nan ya buɗe kenan, amma hagun ga ta nan har yanzu bata buɗe ba. To shine amfanin waɗannan properties ɗin. Idan kuma ina so na sa wa hagun, sai na sa padding, sai na sa left. Sai kuma na sa kamar 90. Ga yadda ya buɗe yafi kowanne saboda number tashi ta fi. To haka dai ko me kake so za ka sa padding kaza, padding kaza, padding top right, bottom left. Kowanne kake so sai ka canza. Shi ma na ƙasan nan idan ka zo kai mai haka duk za ka ga haka zai baka. Sai da za mu kwafi waɗannan ma sai mu saka su a ƙasa. Kun ga shi ma ya buɗe kamar yadda ɗayan yake kenan. A wannan kuma za mu nuna muku yadda za ku sanya margin a ɓangarori na element. Shi ma dai kamar yadda muka yi na padding, na padding top, padding right, padding bottom, padding left. To shi ma haka na margin yake. Shi ma za mu zo kan wannan mu sa kamar margin, za mu sa margin left, za mu sa kamar 19 pixel. Idan muka buɗe, ga ya ɗan matsar da shi, gashi nan ya ba da space kenan. Idan muka sa margin right, shi na sa kamar 32 pixel. Kun ga ya matsar da shi, gashi nan ya ba da space tsakanin wannan da wannan, wanda a da kuma da ba a sa ba bai bayar ba. To haka idan da akwai wani element ɗin a ƙasa, idan muka sa margin bottom, sa kamar 50 pixel. Na inda da wani element ɗin a ƙasa, za ku ga ya sauko ya ɗan matsar da shi ko ya tura shi ƙasa. Amma da yake babu shi yasa ba za ku gani ba, blank ne gurin. Sai kuma margin top, a sa kamar 100 pixel. To ga shi nan kowanne za ka iya sa margin right, bottom, top, left. Kowanne in ka zo yin styling ɗinka ya danganta da abin da kake so ka yi a ciki. Wannan kuma za mu nuna muku yadda za ku yi aiki da clockwise notation ko canja padding.
Da aka ce clockwise notation, kamar yadda agogo yake tafiya 12, 3, 6, 9 ya koma 12, kuma kamar ɓangare huɗu kenan yake zuwa kwata kwata kwata. To shi ma haka wani yake fara top, right, bottom, sannan kuma left. To shi ma dai kamar yadda abun yake, za ka zo cikin element ɗinka, sai ka zo ka saka padding. Shi iya padding ɗin ake sawa, to sannan sai ka ba da space. Na farko abin da zai fara shine daga top kenan. Misali kamar padding top, sai mu sa 15 pixel, sai kuma yin space. To wannan na farko top kenan, sannan kuma sai right, top right. Na biyun kuma da za ka sa na right kenan, ɓangaren hannun dama, mu sa kamar 81 pixel. Sannan kuma na uku kuma shine bottom, top right bottom, na can ƙasa kenan, kamar dai yadda agogo yake. Shi kamar mu sa 51 pixel. Sannan kuma na ƙarshe shine left, kamar na agogo kenan, ɓangaren 9 kenan, top right, bottom left. Na ƙarshe sai mu sa kamar 73 pixel. Kun ga yadda ya bamu padding ɗin, za ku ga cewa nan daban yake, nan daban yake, nan daban yake, sannan nan ma daban yake. To haka za ka sa shi. Idan ba ka son ka sa padding top, padding right, padding bottom, padding left, idan ta kama dole sai ka sa su daga, to kawai sai ka yi aiki da wannan clockwise notation ɗin, kawai sai ka yi applying. Wannan kuma za mu nuna muku yadda za ku yi aiki da clockwise notation ku canja margin na elements. Shi ma dai kamar yadda na padding yake, za ka yi padding top right, bottom left ɗin nan. To shi ma haka na margin, idan ka sa margin, za mu zo kan wannan mu sa. To shi ma na farko top kenan, margin top kenan. Sai mu sa kamar 17 pixel. Sai na biyun shi margin top, sai kuma wannan right kenan, sa kamar 51 pixel. Sai na ukun shine bottom, kuma 71 pixel. Sannan na ƙarshe shine left, mu sa kamar 16 pixel. To shi ma haka in ka buɗe za ka ga ya babbaka space. Gashi nan, nan inda da wani space ɗin za ku gani da nan da nan. Gashi nan kowanne ya buɗe. Yanzu idan muna so mu ƙara wannan na right ɗin, yanzu za mu je ciki mu gani wannan top. To na biyun nan ne right, misali mu ƙara kamar 91 haka. Gashi nan ya ƙara buɗa mana, ya dai danganta dai. A wannan kuma za mu nuna muku yadda za ku yi aiki da attribute selector ku yi styling ɗin element. Idan na ce attribute selector, kamar nan idan kuka duba wannan tag ne na input. To amma kuma a ciki ga wani type na input type, sai kuma text. Wannan attribute ɗin shi kenan. Sannan kuma ga placeholder ma an sa input text a ciki. To kowanne za ka iya selecting sai ka yi style da shi. Tunda a baya muna aiki da class, ko mu sa class ko mu sa ID ko kuma mu selecting yanzu mu sa na tag, misali kamar za mu iya sa yanzu input ɗin nan sai mu style ɗin shi. To amma maimakon wannan za mu iya kawai selecting ɗin wannan input type text ɗin nan, sai mu select, sai mu styling na element ɗin. Yanzu idan na zo nan zan fara yin angle brackets, sannan sai na saka type, sai na equal sign, sannan sai mai double quote, sai na saka text. To yanzu duk style ɗin da nake so zan iya bashi. Idan na buɗe za ku gan shi normal yanzu a haka. Gashi nan kafin a mai style. Amma yanzu idan na zo zan iya saka padding, na sa kamar 19 pixel. Kun ga ya buɗu. In na ga dama zan iya sa margin shi ma. Na sa kamar 23 pixel. Kun ga shi ma ya matsa. Sannan kuma zan iya ƙara font size shi ma. Na sa kamar 23 pixel. Kun ga yadda ya ƙaru. To shine aiki na attribute selector kenan. Duk da za ka iya selecting ɗin shi da placeholder, amma da yadda aka fi da an fi selecting ɗin shi da type ɗin yadda ya kamata. Duk da za ka iya yin wani abu wanda dai Ba a yin shi dai, amma dai normal in ka yi ba zai zama wani matsala ba, sai dai zama kamar under development ko kuma kana so ka wani abu unique naka. Kamar yanzu mu creating ɗin H1, sai mu sa kamar welcome haka. Already na buɗe, za ku ga normal take. To amma yanzu idan da za mu zo, maimakon mu sa class ko kuma wani abu, to sai na zo na ɗan ƙirƙira attribute wanda babu shi, na sa kamar header haka ko kuma head. Already dai wannan babu shi, amma dai saboda duk programming ne, idan kai wani abun za ka ga ya baka normal. Nan na sa head, kamar sai na sa H1. To idan ina so ne styling, sai na zo ne selection da wannan attribute ɗin da na haɗa. Sai na zo nan na yi shi ma ne buɗe wannan angle bracket, sannan sai na saka head, sai na equal sign, sannan sai na saka H1 ɗita. Already kun ga ya bani irin wannan kenan. Sai na zo shi ma ne sai na sa kamar color yellow. Kun ga ya canza mana shi, amma dai da already dai babu shi, amma mun ƙirƙire shi ne kawai an mun saka a cikin H1 ɗin. To duk dai ya danganta. Za mu iya sa background color. Ga dai shi nan wanda kuma da attribute muka yi selecting ɗin shi. To haka su ma, amma dai wannan attribute selector ɗin an fi aiki da shi wajen input, saboda su ne masu attribute wanda input type text, input type radio button da checkbox haka, submit, receipt da sauransu dai. A wannan kuma za mu nuna muku yadda za ku yi aiki da tag wajen styling element. Duk da already mun yi shi a baya dai kuma muna ma ta yin shi. To amma dai ƙarin bayani akan shi ne wannan. Za ku ga nan ga H1 nan, nan ga paragraph nan, nan ga wani H3, nan ga paragraph nan, nan ga H5, sannan nan ga paragraph. To shi amfanin wannan, idan misali yanzu na zo nan kamar na H1 ɗin nan, idan na ce H1, na yi selecting ɗinta kenan. To dukkanin wani tag na H1 a haka ɗin nan da na yi selecting, to duk zai yi styling ɗin shi idan na sa style a ciki. Misali yanzu kamar na saka color, sai na sa blue. Wannan kun ga yayi blue. Idan da zan ƙara wani H1 ɗin, to shi ma za ku ga ya zama blue kenan ba tare da na sa mai class ko wani ID ba kenan. Yanzu idan zan zo kamar ƙasan nan, sai na ƙara wannan H1 ɗin. Already kun ga ita ma blue ce. To wannan H3 ɗin ma ina selecting haka, wannan H5 ɗin ma haka, wannan paragraph ɗin ma haka. Nan ga paragraph wannan ta 1, ga paragraph 2, sannan kuma ga paragraph 3. To yanzu idan na zo kawai ina son styling ɗinsu, saboda wani lokacin yawanci paragraph ba a fiye son canza musu style haka ba ko kuma yanayin kala, ya dai danganta da sauransu. To shi yasa sai a yi selecting ɗinsu wuri ɗaya. Maimakon ma ka je ka yi ta saka class, class, class akan kowane paragraph, to kawai sai ka selecting ɗinsu da P kenan general. Idan na sa paragraph, sai na sa color, misali sai na sa musu color green. Za ku ga dukkanin paragraph ɗin sun zama grey kala kenan, ga su nan gabaki ɗaya. To kowane irin element ne idan dai kai selecting da tag ɗinsu, to wannan style ɗin zai apply a kansu gaba ɗaya kenan. To masha Allah, daga nan ne muka zo ƙarshen wannan lesson ɗin. Ga duk mai son ƙarin bayani ko kuma joining ɗinmu a classes, sai ya tuntuɓe mu akan wannan lambobin. Bisalam.